Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina, kashi na 9. Kin dai san a yanzu zaman shi kike, ganin damar shi na kike kwance a nan kan gadon. Da ya ga dama sai ya ce mu kai masa ke inda ya yi masauki, ki masa tosar ban gajiya. Kuma ko da a kai ne sai mun ɗauke shi mun kai masa ke, don mu ya gama burge mu, ya mana 19 ta arziki. Asma'u ta yi tsagal ta karɓi magana tana faɗin ai wallahi ni ya burge yanda ya tsaya ya mana sallama. Cewar mu yi haƙuri shi zai tafi ya bar mu tare da abokansa da ke nan mu ƙarasa masa bikin. Shi zai wuce Kaduna yanzu tare da waɗanda suka zo mishi biki daga Benin, za su bi jirgi don zai koma gurin aikinsa. Ta kalle ni tana faɗin shi namiji ne ba ruwan shi da wannan iya shegen naki. Jarumi ne bai ma zauna kusa da ke ba balle ya san kina wata tsiya. Washe gari da yamma bayan an gama wunin biki, Gali yawa ƙawaye na sallama da ta yi matuƙar faranta musu rai, ya kuma ba da motoci aka maida su garuruwansu. Komai an yi min a sashen Muktar, dan ba zai yi aje barikin sojoji a manjere ba, sai aka bar shi ya shirya min can ɗin. Ba zan iya tsaya fayyace muku abin da antina da mijinta suka yi min ba, don kuwa ko Wasila da take 'yar gidan ba a yi mata irin kayan da aka min ba. Baba ya ba da umarnin a maida na sashen Muktar, wai na koma can da zama. Amma sai Gali ya roƙi wai tunda Muktar ɗin baya nan, abin nan zauna a sashen antina har ya dawo. Kwana 3 da gama biki, Muktar ya yi wa antina waya yana taya ta murnar kammala biki lafiya. Da suka gama magana sai ta miƙo min wayar ta fita. Na yi shiru ban ce da shi komai ba, sai na ji ya ce ke, bara an gaya miki, gara ki koyi gaida mutane da girmama na gaba da ke. Kin ji ko? Dan ba zan lamunci wannan sakarcin naki ba, na zuba mutane ido kina kallon su har sai idan sun ce miki, ke ba za ki tanka musu ba. Na ce to idan an kifa? Oho miki, ai ni ban da matsala. Akwai wani kwatamastan sojoji a nan, da shi zan haɗa ki. Na buga tsaki mai ƙarfi na kashe wayar na maida ta na ajiye. Wasila kam tana gidan mijinta. Kullum da safe sai ta yi min waya. Hirar ta bata wuce na labarin amarci da irin daɗinsa. In yi dariya in ce ina taya ki murna Wasila, Ubangiji ya ƙara ƙauna tsakaninki da mijinki. Kuma har mu yi hirar mu gama bana yarda maganar Muktar ta haɗa mu, dan da na gane bata so in ce mata bana son shi. Dan Muktar ɗan gata ne a gidansu, daga iyayensa har ƴan uwa kowa son shi yake. Wata na 2 a gida da ɗauraren auren Muktar a kaina, babu ma wanda ya damu da hakan, wai ni ɗin matar aure ce. Ranar da safe mijin Wasila ya aike, wai a faɗa a gida ba ta jin daɗi. Nan da nan babu bai ba da umarnin antina da Hajiya Murja, matar baban Lungu, su je su dubo ta tare da tsaraba mai yawa da ya sa a tafi mata da shi. Bayan dawowarsu ne antina take bani labarin wai juna biyu ne da ita. Na yi murmushi na ce Allah ya inganta. Ta ci gaba da faɗin amma ki kina nan har yanzu biki haƙura ba. Ko sunan Muktar ba kya so a faɗa a gabanki. Na ce anti kenan. Muktar baya sona. Shari yake tanadar min. Ya kuwa za a yi gabana ba zai riƙa faɗuwa ba idan na ji sunan shi. Ta harare ni tana faɗin ke tafi can da Allah. In kin yarda kwana nawa ne zai shigo hannunki. Kar ki ɗauka ban san abin da nake yi ba. Da hankali na sarai da na bari aka haɗa ki da shi. Wallahi inda wata ce ba ke ba, da ba zan yarda da wannan haɗin ba. Dan ba zan yarda ana wulaƙanta min nawa ba. To amma kina da kyau, kina da cikar halitta. Ke ɗin yarinya ce da idan har kina son mallakar ɗa namiji, to yayi kaɗan ya ce yaƙi, sai dai idan ba zai ɗora ido akan kyakkyawar halittar ki ba. Ai dole shi ya nemi kusantar ki ko dan ya ɗanɗani ni'imar ki. Ina son auren nan naku ne domin Muktar gwarzon namiji ne. Na kuma san za mu yi alfahari da wannan auren naku nan ba da daɗewa ba. Na yi murmushi na ce antina kenan. Mu shekara 10 da shi a gida ɗaya, bai taɓa ɗaga ido ya kalli kyakkyawar halittar ta ya so ni ba. Sai yanzu? Da ya maza ta ƙara matsowa kusa da ni ta ɗora hannunta akan kafaɗata ta ce wannan daban, yanzu kuma daban. A wancan lokacin kuna da ƙuruciya kuma kuna nesa da juna. A yanzu kuwa duk kun mallaki hankalin kanku, kuna sha'awa, sannan igiyar aure ta haɗa ku. Ina mai tabbatar miki, da zarar ya gane yadda kike zai ɗimauce, ya ji baya son komai sai ya taɓa ki. Na yi murmushi, na sake cewa antina kenan. Ai ba zan yi musu da ke ba. Ta ce yauwa Badi'atu, to tunda ba za ki musu da ni ba, ungo wannan ki riƙa haɗiya. Na harari abin da take bani, irin magungunan nan ne da 'yar Sakwata take kawo mata. Na ce Allah ya kiyaye. Ba zan haɗi komai ba saboda Muktar. Dan bana zaton a rayuwata akwai wani dalili da zai sa in mallaka mishi kaina. Zan je gidan shi ne don in nemi ‘yanci na da kuka ɗauka kuka danƙa a hannun shi. Ba zuwa zan yi neman soyayyar shi ba. Wata na 3 a gida lokacin nema na gaji da zaman gidan. Ban damu da a kai ni gidan Muktar ba saboda matsananciyar dokar da ke kaina. Ba ni da ‘yanci ko da na leƙawa waje, balle zuwa wani guri. Ga.
Ga Muktar ya sace min wayata. Ta antina kuma ko kira na aka yi sai ta san daga ina ne kafin ta yadda ta bani. Balle in ce ni ta bani zan kira wani. Ko ciwo na ce ina yi aka gaya baba sai ya ce bari a kira likita ya zo ya duba ni. A zuciyata nakan ce ina ma dai a ce duk 'ya'ya irin soyayya da baba baba yake wa Muktar ake yi musu. Ana cikin haka aka so zancen yajin aikin jami'o'i. Ina jin labarin na shaidawa antina. Sai cewa ta wannan kuma ina ganin sai kin tare a gidan mijinki tukunna. Amma ina? Yaushe Alhaji zai yarda matar Muktar tana gida baya nan a ce kullum sai ta fita? Ba zai ma yiwu ba. Wannan karatun da kika samu ma fa ya ishe ki. Na soma kuka sosai. Sai ta ci gaba da faɗin tunda har kina son karatun, sai ki mishi magana. Idan kun daidaita ya yarda sai ki ta yi har illa ma sha Allahu, tunda da izinin shi ne. Ai ban san sanda na kurma wani ashar ba. Na ce lalle da katuwar tsiya tsakanina da Muktar. Na soma kuka ina cewa to ni ayi a kai ni gidan nashi mana, mu san wacce muke ciki ni da shi. Baba ne ya rarrashe ni, ya ce min in yi haƙuri, shi ma Muktar ɗin ba zai hana ni ba. In ko ya ce zai hana ni to shi ya min alƙawarin zai duba lamarin. Washe gari da yamma Muktar ya min waya ta wayar antina. Yana karɓa ya soma cewa na ji an ce wai kin matsi ki tare a gidan mijinki ko? Ni kuma na bar tarewar taki ne har sai in na dawo Abuja tukunna, tunda transfer ɗin tana gab da fitowa. Dan ma an ɗan samu tsaiko ne, da yanzu komai ya kammala. Kin ga nan kusa da gida ne, ko yaji zaki zai fiye miki sauƙi, ko kuwa? Ya nisa alamar iya shege kafin ya ci gaba da cewa ko ban yi kirki ba. Na ce na ɗauka ka bugo ne kan maganar makarantata, shi yasa har na saurare ka. Ya ɗan yi ajiyar zuciya cikin nutsuwa da ta yi sanadin ƙaruwar ɓacin raina, ya ce mu bar wannan zancen tukunna. Sai mun gama zaman mace mai sai da ruwa da mijinta mai saran itace. Wata 4 cif ne a gida ina zaune cikin doka, kafin Muktar ya kammala shirye-shiryen dawowar shi Abuja, tare da kammala gyaran inda zan zauna. Wani taimakon da Allah ya min shine har lokacin ba a koma yajin aikin jami'o'i ba. Ranar wata Juma'a da safe Muktar ya iso gida, kowa na murna ganin shi, don kuwa sun daɗe ba su gan shi ba, ni kaɗai ce mai baƙin ciki, saboda na san ya zo tafiya da ni ne. Dan da ya iso suke ɗaki tare da baba, sun killace kansu, babu wanda ya san me suke tattaunawa. Ni ko ina falon antina kwance kan doguwar kujera ina ta kallon kaiwa da kawowa da take ta yi akan zuwan nashi. Bayan ta gama raba tsarabar da ya zo da ita, ta dawo ta zauna kusa da ni. Nasiha ta kama min kan in cire komai a zuciyata, in zauna da mijina lafiya. Bayan sallar Juma'a Muktar ya shigo wajen antina. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana mata bayanin yadda dawo tashi Abuja ta kasance da kuma abubuwan da suka faru. Ta yi mashi addu'a da fatan alkhairi. Washe gari tun safe muka isa Abuja, don kuwa ana idar da sallah asuba muka ɗauki hanya. Gidan Birgediya Kabir Isiyaku muka sauka, umarnin da baba ya bayar kenan. Mu uku ne mata a tafiyar, daga ni sai antina sai Hajiya Murja. Abokan Muktar ko ban san iyakarsu ba. Na san dai motar mu ta jera da tasu Muktar, su kuwa su Gali tare da sauran abokan nashi, tafiyarsu daban suka yi ta. Hannu bibbi matar Birgediya Kabir Isiyaku ta karɓe mu. Kyakkyawar mace mai matsakaicin shekaru, za ta iya kaiwa kamar sa'ar antina, 36 ko kuma da 7. Ita ce ta jagoranci matan sojojin da suka zo bikin Muktar, Hajiya Mariya sunanta. A nan gidanta kuwa mami muka ji 'ya'yanta suna kiranta. Can cikin ɗakinta ta kai mu, ta kuma kewaye mu da nau'ikan abinci iri-iri. Ni kam ina maƙale jikin antina. Ta sake shigowa ta zauna cikin fara'ata tana faɗin kada a ce Badi'atu bata yadda ta ci komai ba. Hajiya Murja ta ce ai tun da asuba in banda aikin kuka babu abin da take yi, ko karyawa bata yi ba. Hajiya Mariya ta ce a'a, amarya wata 4 amma har yanzu bata daina kukan amarci ba. Sai antina suka ce ato. Da haka suka shiga hirar duniya. Tsawon lokaci kafin antina ta ce mata to Hajiya, ga Badi'atu nan mun kawo muku ita, dan Allah ki riƙe ta kamar ƙanwarki. In ta yi ba daidai ba ki tsawata mata, kin san halin yaran nan ba nutsuwa ce da su ba. Ta yi murmushi ta ce to Allah ya taya mu riƙo. Suka amsa da amin. ‘Yarta ƙarama mai kimanin shekaru 10 ta shigo ta durƙusa ta gaida mu, sannan ta ce mami wai ki zo in ji baba. To Karimatu, ta amsa ta tana miƙewa tsaye. Babu jimawa sai ga ta tada tana faɗin ku shigo ku gaisa. Antina na riƙe da ni muka shiga gurinsa. Yana zaune akan kujera mai zaman mutum uku. Dogo ne sosai, baƙi kakkaura, mai sakin fuska. Su antina suka gaida shi cikin girmamawa da jin kunya. Hajiya Murja ta ƙara da faɗin Alhaji Babba ya ce a gaishe ka, kuma wai ga Badi'atu na ya ce a kawo maka ita. Kai ka sa a kai ta gidan mijinta. Dama wai kai ne ka karɓi auren, don haka ga amanar ta nan. Yana kuma roƙon don Allah da a sanya ido akan zaman nasu. Idan sun yi ba daidai ba a tsawatar musu. Ya gyara zama cikin nuna alamar jin daɗi, ya ce Hajiya Muktar nawa ne, ƙani ne a wurina, amma ladabin da yake mini ko ni na haife shi iyaka kenan. Ku gaya baba na karɓi amanar da ya bani, kuma na riƙe ta da hannu bibbiyu.
In Allah ya yarda kuma babu abin da zai faru sai alkhairi. Ku isar min da godiyata a gurin shi bisa wannan karramawa da aka yi min. Zan kuma zo har gida in mishi godiya. Suka ce to, muka dawo ɗakin mami. Su anti suka shiga kintsa kayan 'ya'yansu da ke goye, alamar za su tafi. Ni kam kuka kawai nake. Hajiya Mariya ta shigo tana miƙa Hajiya Murja alherin da mai gidansu ya bayar ya ce a ba su, amma sai ta ƙi karɓa. Hajiya Mariya ta ce to ya kenan? Ni dai ba zan iya koma mai da shi ba in ce kun ƙi karɓa, dan ban isa ba. Jan hakan yasa ta karɓa tare da yi musu godiya. Misalin ƙarfe 3 na yamma suka yi min sallama. Na kalli ‘yar da antina ke goye da ita, tana ɗaga min hannu alamar bye bye. Cikin zuciyata na ce wannan shine fa ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Bayan Hajiya ta dawo daga raka su, tana murmushi ta zauna a kusa da ni. Daina kuka Badi'atu, gidan miji fa aka kawo ki ba sel ba. Haka ta riƙa rarrashi na har ta kwantar min da hankali, na rinƙa ganin ta kamar antina, saboda ɗabi'unsu kusan iri ɗaya ne. Ai Hajiya Shema'u ta bani tausayi. Baki ga yadda take ta kuka ba da na je raka su mota. Ni ma na ƙara matse ido na hawaye na sauko min. Ta yi murmushi ta ce ni fa bana shiri da mutum mai yawan kuka. Haba Badi'atu, ki saki jikinki kawai, ki zama 'yar gida, sai mu hidimar mu cikin kwanciyar hankali. Me kike son ci da daddare a girka miki? Haka ta matsa min da tambaya har sai da na faɗa mata sannan ta fita. Misalin ƙarfe 9 na dare ina tsaye a gaban madubi, yayin da mami ke ta yaba kwalliyar da na yi ta tafiya liyafa. Kwalliyar ta fi gaban bayyanawa, sai dai wanda ya gani kawai. Ta ko ina sai kyalli nake saboda zinarin da ke jikina. Hajiya Mariya tana ƙara fesa min turare tana yi min magana a hankali. Kar ki sake ɓacin rai don Shema'u ta yadda an haɗa ki da Muktar. Muktar namijin duniya ne. Kowace uwa za ta yi wa ‘yarta sha'awa aurensa. Na sani yana cewa wai baya son ki. Rabu da shi Badi'atu. Kwanan nan zai shigo hannunki ya zama sai yadda kika yi da shi. Dan ke ba macen da namiji zai kawar da kai daga gare ki ba ne. Matuƙar kuna tare. Ban ce mata komai ba. Ni kaɗai na san abin da zuciyata ke gaya min. Ƙarfe 9:30 muka isa wurin liyafar. Mata ba su da yawa a gurin, da ganin su kuma matan aure ne. Wurin liyafar ya tsaru, an yi matuƙar ƙawata shi. ‘Yan boko sun cika, kowa ka gani ka san an kai iyakar ABCD. Ango ya sha kwalliya sai walƙiya yake, hular shi tana nan kamar kullum a sha taranta. Shi ma aminin ango sheƙi yake, yana zaune a gefen hagun ango, yayin da ni nake ɓarin dama. Yanayin fuskokinmu ni da Muktar ba yabo ba fallasa. Ƙayatuwar wurin liyafa ya sa ni sha'awar ina ma dai a ce liyafar aure na ne da Kamal. An fara gabatar da abubuwa daki-daki bisa tsari. Wani wanda aka kira da Mejo Balogun, wani mai zaƙin murya da ban dariya kamar ba soja ba, shi ne yake gabatarwa. Daga yanda yake faɗin sunayen mutane kuma ake danganta su da mukaman soja, yasa na fahimci mafi yawanci sojoji ne. Mai gabatarwa ya nemi amarya da ta tashi ta yi wa taron jawabi, ko da ko na kalmomi kaɗan ne. Cikin zuciyata na ce zan ga kuwa mai tada ni a wajen taron nan ya ce in magana, in dai ba ashar ake so ne ta kurma musu ba. Kawai sai na ga Gali ya miƙe cikin wata matsananciyar fara'a da ban taɓa ganin yana yin ta ba. Ya ce ni ne babban aminin amarya, kuma abokin ango. Gaba ɗaya wurin suka kwashe da dariya. Yana murmushi ya ci gaba da yin magana. Amarya ta zaɓe ni ta kuma wakilta ni in ari bakinta in ci mata albasa. Don haka ni ne zan yi magana a madadinta. Kafin in ce komai, amarya tana isar da godiyarta ga ɗaukacin jama'a maza da mata waɗanda suka bayar da gudunmuwarsu ta kowane hali tun daga farkon bikin nan har kawo yau ɗin nan, daga masu aike da saƙonni, fatan alkhairi zuwa waɗanda suka baro ayyukansu daga wurare daban-daban suka halarci wannan biki don su taya ta murna ita da angon nata. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowannenku da alkhairi. Kamar yadda muka sani ne, mun halarci wannan wuri ne a yau domin taya ɗan uwanmu, abokinmu, Mejo Muktar Zubair da amaryarsa Badi'atu Muktar Zubair murna aurensu. Sai da na ji gabana ya ba da wani ras, jin ya haɗa sunana da na Muktar wuri ɗaya. Haka Gali ya ci gaba da jawabi cikin wani irin lafiyayyen turanci da furucinsa mai daɗin sauraro. Can na ji yana faɗin kafin in yi nisa da jawabi har in cika ku da magana. Bari in bayyana muku da wani sirri da ke tsakanin ango da amaryar tashi. Wannan soyayya tasu ta faro ne tun daga ranar da aka tura shi angon ya kai amaryar tasa primary school. Gaba ɗaya gurin sai aka kaure da tafi da sowa. Da aka ɗan nutsa Gali ya sake cewa jama'a mu sake tafa wannan daddaɗar soyayya da tasirin ta yi dalilin haɗuwar mu a nan gurin yau. Suka sake ɗaukar tafi raf raf raf. Aka nutsa sai ya sake cewa muna ƙara taya ango da amarya murna cikar burinsu. Na lura shaƙiyancin Gali na ba Muktar dariya dan na gani a yanayin murmushinsa. Ni kam cikin zuciyata cewa ne ya kamata dai in ɗauki matakin da ya dace akan Gali, tunda na gane shi ɗan iska ne, halinsu kuma ɗaya da abokin nashi.
Tsawon lokaci Gali yana baiwa jama'a dariya cikin kalamansa masu daɗi da hikima kafin ya yi sallama ya zauna. Da aka nemi sanin tarihin ango ma Gali ne ya sake miƙewa yana magana kamar haka. An haifi Muktar Zubairu a garin Zaria. Shi ne na farko cikin 'ya'ya sama da 30 da iyayensu suka haifa. Ya dakata cikin murmushi yana faɗin, kun gani ko jama'a? Kun ga wata ƙudura kuma? Ɗan fari ne aka haɗa shi da 'yar auta. Wuri ya sake kaurewa da sowa da dariya. Ya ci gaba da jawabin shi na kawo tarihin Muktar tun daga haihuwar shi, ƙuruciyar shi, makarantun da ya tun daga na addini har zuwa na boko, burinsa game da aikin soja tun suna yara, da yadda suka riƙa kiran shi soja tun a wancan lokacin, har kawo tafiyar shi NDA, wato makarantar horon sojoji, har kawo zamowar shi, kwasa-kwasan da ya samu halarta cikin ƙasa da wajenta, muƙaman da ya riƙe, da irin barikin sojojin da ya zauna, har kawo isowarsa Abacha Barrack kwanaki 40 da suka wuce. Da ya kammala sai na ji yana cewa, jama'a, ko kun lura da wani abu da nake so in mana nuni da shi? Shi wannan ango kamar yana cikin mutanen nan ne da Turawa ke kira wai born with silver spoon. Idan kun lura, ya so aikin soja kamar me lokacin da yake cikin ƙuruciyar shi. Yau shi ɗin soja ne mai kuma muƙamin mejo. Hakanan ya so Badi'atu kamar ransa sanda yake saurayi. A yau dukkan ma'anan shaidu ne kan cewar shi angon Badi'atu ne. Jama'a suna dariyar magana da Gali yayi. Ni kuwa zuciyata tana can wajen lissafin abubuwa da yawa da ya ce wai Muktar ɗin yayi. Sai dai kuma na san ba zai yiwu su tara jama'a irin wannan ba, sannan su gindira musu ƙarya. Ina cikin wannan zancen zucin na ji Gali yana faɗin, daga ƙarshe jama'a, ina son in ƙara taya wannan tsoho mai shekaru 34 a duniya murnar wannan nasara da ya yi na auren yarinya ƙarama Badi'atu Shehu, wacce a yau ta zama Mrs. Muktar Zubairu. Allah ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a mai albarka. Amin. Gali ya zauna ya bar jama'a suna tafa mishi. Ni kuwa a zuciyata ina ta mamakin shaƙiyancinsa, tare da tabbatarwa kaina cewa abotarsu ta yi daidai da Muktar. Kyaututtukan ma da ake bayarwa Gali ne ya miƙe ya riƙa karɓa. Shi ne kuma ya sake miƙewa ya gabatar da jawabin godiya a madadin ango da amarya. Daga nan aka kira wani ƙaramin soja mai suna Mejo Ayuba, ya miƙe ya rufe taro da addu'a. Misalin ƙarfe 11:30 na dare, Hajiya Mariya ta rako ni ɗakina a gidan Muktar. Ɗakin da aka kawo ni ya yi matuƙar tsaruwa. An ƙawata shi ta hanyar sanya mishi kayan alatu na zamani, kamar ba Muktar ne ya shirya min shi ba. Ga wani irin ƙamshin ni'ima a cikinsa. Hajiya Mariya ta nufi kujera guda ɗaya da ke ajiye a cikin ɗakin tana cewa, ko da dai dare ya yi, na san yanzu za su rako ango. Bari in ɗan zauna. Dan kakanninmu a da suna cewa wai rashin zama a ɗakin amarya da ake yi, shi ke sawa ta zama mai taurin kai ga mijinta. Tana zama ta soma yi min nasiha. To Badi'atu, ba fa wani abu ba ne auren, illa haƙuri. Yi na yi bari na bari. Ko wanda kake so aka baka ma zaman auren ba zai yiwu ba sai an haɗa da haƙuri. Don haka ki yi haƙuri kin ji ko? Na so mai mata kuka, ita ko sai rarrashi na take. Tana jin tsayuwar motocin su Muktar ta yi maza ta miƙe, ta yi min sallama ta tafi. Ni ma ne maza na shige ban ɗaki na haɗa ruwa zan yi wanka. Komai a wurin daga kayan wanka na kamfanin Dove ne. Ina kwance a cikin ruwan ina jin daɗin ƙamshin turaren wankan da na zuba a ciki. Kamal ya faɗo min a rai. Yau ne dare na farko a gidan mijina, daren da kullum Kamal yake burin mu yi shi tare. Allah kaɗai ya san bururrukan Kamal game da wannan daren. Ya sha tabbatar min da cewa daren zai zamo mai cike da tarihi a gare mu. Ashe Allah bai yarda zan yi wannan daren a gidan shi ba, balle in ga irin abin da ya tanadar mana. Sai ya kawo ni gidan mutumin da ya min alƙawarin azaba. Gabana ya faɗi da na tuno alƙawarin da Muktar ya min na cewar a wannan dare a cikin drum zan kwana. Na ji wata irin faɗuwar gaba da na ji motsin an buɗe ƙofar ɗakin. Na tabbatar da cewa an shigo. Ina tunanin kowa ya sai na jiyo muryar Muktar a bakin ƙofar toilet ɗin. Da kin yi sauri kin fito, mutane suna so ku gaisa kafin su tafi. Na ce gaisuwa ta da su ba dole ba ne, don haka kar kowa ya dame ni. Sai ma na zuba wani sabon ruwan zafin na ƙara shiga ciki na kwanciyata. Wajen ƙarfe 1 saura kwata na gama shafe-shafe na, na sa rigar bacci ina tafke gashi na. Sai ƙanshi nake, ni kaina na ji daɗin amfani da kayan Dove. Nan gaba kuma ko da na bar gidan Muktar, to zan ci gaba da amfani da kayan Dove. Ina cikin wannan tunani sai ga Muktar ya shigo. Galifa yana falon ki yana jiran ki. Ina ganin ko don mutuncin da ke tsakaninku ya kamata ki fito. Ba amsa shi ba ya juya ya fita. Na ɗauki zani na ɗora akan rigar da ke jikina. Na rufe kaina na fito na same su su biyu a falon. Sai na ga Gali da akwatuna guda biyu, na zauna ina satar kallon su saboda kyan tsarin su. Gali yana murmushi ce, Hajiya Badi'atu kenan. Ina wuni? Na ce lafiya. Bayan mun gama gaisa ya soma cewa anya ni na ma taɓa ganin amarya mai kyau da amarci irin ki kuwa.
Take na tsuke fuska ina faɗin, ina fatan dai ba wannan dalilin yasa ka kira ni ba. Da sauri ya ce, a'a, ba shi ne baran ki ya daɗe. Mun sallami sauran abokanmu ne, shi yasa biki gane abin da ya kamu ba. Mun zo sayan bakin amarya ne, ga ma kayan sayan bakin nan. Na galla musu harara su duka biyun, na ce bakina ba na siyarwa ba ne. In ka ga ban yi magana ba to bai kama ba ne. Ya ce yauwa, to ai shi kenan. Ina ganin tun daga ɗaki a sassan Muktar can ya kamata ki koma. Nan ɗin ya miki faɗi ke kaɗai, za ki iya jin tsoro. Na ce ai ku ne abin tsoro na, tunda kuwa har na shigo hannunku tsoro ya ƙare. Wani murmushi ya sake yi, ya ce mu bar wasa Badi'atu, mu fuskanci gaskiyar abin da yake gabanmu. Ba zai yi iyayenmu su tara mutane irin wanda suka tara ba, su yi hidima irin wadda suka yi, sannan mu mai da abin shirme ba idan har muna neman albarka. Don haka ina fatan za ki saki komai ki rungumi aurenku da hannu bibbiyu. Muktar dai alhamdulillah ya amince zai riƙe amanarki da aka bashi tsakanin shi da Allah, zai kuma yi komai don ya kyautata miki, matuƙar kin bayar da haɗin kai. Na ce to idan ban bayar ba fa? Muktar ya amshe magana da faɗin shi kenan, sai a yi wadda kika zaɓa, ke ce za ki sha wahala. Na ce to ita na zaɓa, wahalar. Kawo drum ɗinka ka kulle ni a ciki. Na tashi na yi tafiya ta na ba su a nan wurin na je na yi kwanciya ta. Kai jama'a, wannan Badi'atu da taurin kai take. Anya? Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.